Baba.
Allah ya taimaki uwan marayu.
Ya azumi, dan baba?
Azumi alhamdulillah, uwan marayu.
Na san ka ji kira ne kwatsam. Za ka yi ta fargaban me ya faru. Saboda na saba duk shekara idan ɗauki abubuwa na baka na watan Ramadan Karim, kana zuwa kana bani labari. To kuma na ga wannan karan ban ji ka zo ka ban labari ba. Ya abubuwan da na baka kuwa, mutane sun yi murna ko kuma an kai duk inda ya kamata a kai, ko kuma akwai matsala ne?
Ai ranke daɗe, shi wannan aikin alheri da kika saba yi, uwar marayu, kusan zai iya cewa ma bana saboda ɗimbin lada da falala da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a bisa irin wannan taimakon da yake, sai dai in ce ma an ma samu ƙari. Tun da kin gani akan sakamakon waccan shekara kin ga duk rabon da muka yi, ai ba a sa islamiyoyi a ciki ba.
Masha Allah. Gaskiya ba ai ba shi na ce maka sai da aka wuce na tuna da su, saboda ka san abin da mantar da ni masallatai da vodin da na sa, sai na kawo kamar na sa da islamu ba, sai gaba ne kake kawo min list din ban sa da islamiyya ba.
Gaskiya su ne kan gaba. Ai wata ranke daɗe, iyaye ma dai da yan makarantu da tsangayu dai ba abin da za su ce sai dai godiya. Dan tun ina gida haka za a aika a kira ni in fito waje in zo, sai in ji an ce ai an zo mana godiya.
Gaskiya na gode Allah.
Saboda an ji labarin cewa uwar marayu ta bani sako na tallafi kuma na zo na bayar, ba ma ɗaliban ba ma har ma su kansu iyaye.
Masha Allah. Masha Allah.
Da farko duk wani ɗalibi da yake cikin wannan makaranta an ba shi siga kwano ɗaya, sannan an ba shi ganyen shayi kwali ɗaya, sannan an ba idan mace ce an ba ta atamfa turmi ɗaya.
Masha Allah.
Sannan kuma an ba mahaifinta yadi ko shadda yadi 5.
Kamar dai da na tsara dai haka.
Kamar yadda kika faɗa, ranki daɗe.
To, alhamdulillah.
Sannan shi kuma wannan buhun siga da kika bayar guda 100, kika ce a kai ƙungiyar marayu, ba gidan marayun ba, su ƙungiyar marayun da suke taimakon wannan marayu, suke taimaka musu kamar ƙananan yara da suke buƙatar tsarki da waye, su da ahalinsu gaba ɗaya, shi ma an kai wannan buhu, suna godiya, ranke daɗe.
Eh, na ƙungiyar da na ce akwai. Masha Allah.
Sannan kuma akwai shinkafa da kika bayar, shinkafa buhu 40 wanda kika ce a raba su ƙananun masallatu gaba ɗaya, wanda da muka yi shawara da ke ya za a samu tsofaffi mata wanda za su zauna da a dinga ba da ita a dafe, saboda sakamakon wani ka bashi ma ɗanyen amma bai san yadda zai sarrafa ba.
Tabbas ko.
Ranke daɗe, wannan buhun shinkafa buhu 40.
Ina ganin shine wanda muka yi shawarar da ka bani, kamar in ban manta ba. Tun na ce to a ba su ɗanya, shine wanda su hajiyoyin kicin suke girkawa a nan kenan, ko wanda ake raba da su.
An yi haka. An yi haka, ranke daɗe, ranke daɗe, an yi
Na ce a dinga zuwa gida ana dafa dafaffen wanda bai da ƙarfi ya zo ya Tabbas.
An yi haka, ranke daɗe. An yi haka, ranke daɗe. Allah ya jaza mana uwan marayu.
Shawarar kuma lokacin ja take. Shi na sa ina alfahari da kai a rayuwa. To amma kuma ana wato sai
Tsawon aiki, ai mu kullum ba mu da buri illa ya za a taimaki al'umma musulmai.
Masha Allah, na gidan marayu da na ce maka ko?
Eh, gidan marayu. A ranke daɗe, a ranke daɗe, an sa gidan marayu.
Ko na karan sa da su.
Ai su ne kan gaba ma gidan marayu.
Alhamdulillah.
Ai kafin a je ko ina sai da aka je gidan marayu. Wata kan ranke daɗe, a gidan marayu ɗin nan kama daga kan tsoho, yaro, dattijo, jariri, kowanne ya amfana da tallafin Kama daga kan sutura, abincin da za su ci, sabulun wanka, har tishu, ranke daɗe, kamar yadda aka saba dai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Su ma gaba ɗaya mun siya mun kai musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ranke daɗe, ina ta sauri ban gaya miki ba, lokacin da na fito fa Adamu Zango ya kira ki a waya.
Eh. Oh, kuma
Dan da na duba na ga miss call ɗinsa ne, na ga kiransa ne ma, shine sai na ɗaga na ce kina baya za mu ɗan tattauna da shi, amma ya ce mun dan Allah dan annabi ki ya haƙuri ki ɗaga, akwai wani issue da za ku yi da shi.
Ina ganin ko issue ne, ina ganin bai wuce abubuwan da na bashi ne kila sun yi kaɗan yake buƙatan ƙari, saboda ka san mistake ɗin da muka yi na asibitoci da ne maka lissafi. To ashe na gama lissafin su da ne maka na Kano ɗin da ne magana. To sai na tunani kamar na bashi da na Kaduna, ashe Kaduna ban yi lissafin asibitoci ba. Sai jiya ne yake gaya mun cewa ban fasa asibitoci, domin har sun fara magana cewa duk shekaran fa tallafin da Umar Rayu ke kawo musu, wannan karan ba a kawo musu ba. Suna Adamu ya wannan tallafin shine ya ce eh, kuma tabbas haka ne.
Ranke daɗe, sai da kika yi maganar asibiti ma sannan kika tana da ni. Yanzu kamar kin ga dai asibitocinmu na nan ma saƙonki ya kai. Dan wannan shekarar ma kusan zan iya cewa abin ya riga ya canza.
Masha Allah.
Kin san idan kika je emergency, gurin da ake buƙatar taimakon gaggawa, za ki ga yawanci matsalar tafi damuwa a nan. Za ki ga an ɗauko patient mara lafiya an zo an ajiye shi, mutum zai ɗauko shi zo ya ajiye shi, amma su kansu likitocin za su ce ba za su taɓa shi ba ba tare da wani tallafi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya taimaki uwar marayu.
Da muka je wannan guri muka tsaya, sai muka ga to ta ina za mu fara, sakamakon da kana kwance za mu ajiye maka 10,000, 20,000, sai dai mara lafiya ya farka ya ga tallafin uwan marayu. Allah ya ja zamanin uwar marayu.
Gaskiya ne.
To yanzu sai muka canza salo, muna zuwa ne mu zauna, ba ma zuwa da motocinmu, muna zuwa ne muna shiga irin ta mabukata, mu je mu zauna mu shiga cikinsu, mu ji wa yake da damuwa.
Yes, kamar yadda dai na kawo tsarin da na ce muku ni ba na son a sassan.
Wane ne a cikin damuwa?
Ni nake yin wannan abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda kar ka manta na sa Adam A. Zango a lamarurruka na akan tallafofin da yake.
Gaskiya ne. Kuma kin ga Adamu shi ai mutum ne mai gaskiya, akwai riƙon amana, ranke
To kuma hakan bari ka ji dan baba. Wai munafukai suke kawo min ziga wai na wulaƙanta shi. Wai shi wani irin mutum ne nake baya san mutane. To ni kuma na ga ai ban ga illa Adamu. Ko Adamu baya san mutane?
A'a, ni ma gaskiya ban ga illarsa ba. Wannan dai kin san kawai na bayan fage da hassada.
Shine kawai.
Da hassada da kyashi a rayuwa. Kin san ba dama Allah ya daga kamar ranke daɗe yanda kuma kuke ta faman gwagwarmaya da mutane, amma Adamu ai babban yaron ki ne.
Tabbas.
Ranke daɗe. Ai Adamu Zango babban yaron ki ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Tabbata yana jin mu kuma ya san irin halaccin da kika mai a rayuwa.
Kuma bai manta ba.
Kin zauna da Adamu tun ba shi da ko sisi.
Mantuwa. Tun yana Zurot, yana studio a Zurot. Haka ne? Ni nake zuba kuɗi in mai fim. Kuma da ya taso ya ɗaukaka ni a hakan. Waye in ka manta fa lokacin da na zo na haɗa wannan ƙungiyar na taimakon uwan marayu. Shi fa ya dinga yin posting ɗin hotunan uwan marayu, uwan marayu, har aka san wace ce uwan marayu.
An yi haka, ranke daɗe.
Kaga kenan ni ma ta wani ɓangaren da bazarsa nake rawa.
Wannan haka yake.
Kamar yadda yake taka rawa da bazata. To kaga ni ma haka da bazarsa nake taka rawa kenan.
Wannan haka Wannan haka yake.
Amma ka ji wai ana mun
Ai su jama'a ba za su san abin da yake tsakaninku da Adamu ba. Adamu babban yaron ki ne wanda tun kafin ya zama komai ke ce sila. Duk wasu motoci da yake hawa, riguna da yake sawa, kuɗaɗe da yake samu, wace ce?
Ni ce.
Hajiya uwar marayu.
To.
Amma mu da yake mu kin ga ai mun san haka, su kuma jama'a sun gagara gane haka.
Wallahi.
Yanzu kwanaki Naira miliyan 50 ɗin da ya je kai gidan marayu, za ki gaya wa masu sauraron mu da masu kallon mu waye sila?
Kuma za su gane ba. Za su gane ba. To yanzu ma in maka misali.
Kai kanka kyamaraman ka sani. Ka san ita ta ba da wannan naira miliyan 50, ta ce gashi nan ya je ya raba wa mutane.
Tun da
Ba don ko ba saboda stadium ɗinsa ya ƙara sama. Duniya ta ƙara sanin sa.
Kuma bari ka ji. Saboda kuma da tsoron Allah irin nashi da tausayi da imani da daraja ɗan adam da tausayin marayu da yake da shi.
Shi ya san haka.
Kar ka manta ko kwandala Adamu bai cire a cikin nan.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Wannan haka
Ƙarshe fa ya ba da wannan maƙudan kuɗin a gidan marayu. Kuma kar ka manta na ba da kuɗin da sati ɗaya aka zo 'yan makaranta suke neman wannan tallafin na makaranta. Haka ne?
Haka yake.
Na miliyan 15. Ko ka manta da wannan ne?
Wannan haka yake, ranke. Yana nan a lissafe.
Adamu nan gun Alhamdulillah, nan gun Adamu ya zo ya ce min ga abin da 'yan makaranta suke buƙata, kuma na ba da kuɗin ya je ya bayar. Idan ba mutumin arziki ba ne, ta ya zai dinga nemo? Kar ka manta fa duk wasu matsaloli da ake nema ɗan adam shi ke shiga lungu da saƙo ya nemo matsalolin, ya zo ya faɗi matsalolin al'umma a taimaka musu.
Wannan haka yake.
Amma wa a haka ku dinga ɓata shi, ba za ku faɗi alkhairi a kansa ba? Haka kuma kwanaki abin da suka mama sun kore shi Kannywood, ba sa yin shi Kannywood, ba sa yin shi.
Yanzu
To dama zaman su yake a Kannywood?
Na.
Zaman Allah da Annabi yake a Kano.
Wannan haka yake.
Allah ne ya halicce sa, kuma Allah ne ya rubuta zai ci abinci a harkar nan, kuma zai ci abincin ma ta karkashi na. Allah ya ban kuɗi ko?
Ranke daɗe, shi Adamu ai da ke ganin sa ai bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Yanzu masallatan nan, yanzu ƙarin masallatai, ba na gaya miki cewa an samu ƙarin masallatai guda 15 ba?
Tabbas ka gaya.
To Adamu Zango shi ya shiga lungu saƙo ya je ya lalubo wa'annan masallatai da ba sa samun wannan tallafi.
To na tabbatar sunan ni ce uwar ɗakin Adamu, amma ko yanzu Adamu ya mutu, ai ya bar baya.
Gaskiya ne.
Kuma bayansa mai kyau ce, alkhairi za ta yi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ni in na mutu na bar baya, haka shi ma mutu ya bar baya.
Gaskiya ne.
Tun da zan maka misali, ko rayuwa ta zo na mutu, Adamu zai ci gaba da abin da nake.
Gaskiya ne.
Saboda ya riga ya saba, abin ya zame mai gudanan jinin jikinsa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Dan baba?
Gaskiya ne.
Kamar kai ne yanzu.
Gaskiya ne, ranke daɗe.
Ina alfahari da kai.
Gaskiya ne, ranke.
Saboda duk wahala ban taɓa ba da abu ka ce ka ci amana ta.
Gaskiya ne.
Ba ka cin amana ta, dan baba.
Ai cin amana a rayuwa.
Duk da a yanzu dai ba a cika samun yara masu amana ba, amma kai kana daga cikin yaro mai amana, mai daraja.
Wato ko ai aka ce ka gaida mai gaishe ka.
Gaskiya ne.
Ita daman zuciyar da take son taimako kuma sai ta haɗu da mai sanyi ɗin. Kin ga wata kan da ni da Adamu Zango duk ke kika ɗora mu akan wannan hanya. Don haka ko da ranki ko bayan ba ranki, mu dai aikin alkhairi ya riga ya zame mana jiki.
Gaskiya ne.
Ya riga ya bi jikinmu, dole ne za mu ɗora inda kika tsaya.
Gaskiya ne. Shi ne abin da ai damuwa dama ka ɗora yaronka a gurin tarbiyya mai kyau.
Gaskiya ne.
Idan ka ba ɗanka tarbiyya mai kyau, To shi abin da ya taso ya ga ana yi, shi ma shi zai ci gaba da yi. Haka ne?
Allah ya taimaki uwar marayu.
To yanzu Bari in je in kira Adamu in ji me yake faɗa ko?
Allah ya ƙara lafiya uwar marayu. Allah ya taimaki uwar marayu. Allah ya ƙara lafiya uwar marayu.
Bari in ka tashi zaka shiga ciki. Bari zan ba yaro yanzu don wani abu ya bawa kai ma ka ɗan yi sayan da za ka yi.
Ai haka uwar marayu ta ƙara lafiya.
Wanda yawa sai kuma ka manta. Dan Allah idan ka je ka ce wa Hajiya wannan tuwon dawan da aka saba kawo mu.
To shikenan.
A cikin sai a ɗan kawo tuwon dawan ɗan yi buɗe baki da shi.
Allah ƙara lafiya uwar Allah ƙara lafiya.
Amin ya rabu, na bar ku lafiya.
Kai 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 kai, ya aljanna kenan. Uwar marayu ya aljanna ce. A'a, mutum ba a iya mai. Ba a iya mai. Wata kan shi sun ga zango ya yi kuɗi yana hawa motoci na ba su san me silar kuɗin ba. Ai uwan marayu ce ita. Uwan marayu ka zauna da ita ka kwashi gara, gashi za ta ɗora ka a hanyar da za ka bi Allah da manzansa, ka tausaya wa na ƙasa da kai, ka ji imanin 'yan uwanka. Kai, wannan mata ta yi nisa. To ni yanzu a nan zan zauna ne ko kuma a'a dai kuma kar ta fito ba na nan tunda na ga gaban barata can mabukata da bari in zauna a nan.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata, ku zo ku sai kayan zamani, haɗa da samari, ku zo akwai kayan zamani, da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani a Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaidodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce.
Ina 2,800 takwas.
Wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja ne kina ɗaɗana.
Yawa ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanci gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto. Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga
Wallahi ƙarya kike.
Yaya, yaya, yaya dai?
Ka ji malam, wai ka ji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashin ta ne?
5,000 ne.
Dubu
Ki biya.
To, yanzu ga wannan a ajiye sai in je in kawo cuku. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun hada da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa Mai Mai, daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Ta ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shi kenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutum, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci, kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan Yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi.
Amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana. To wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Baban nan Cross ta bada kudunta. Haka ne fa o, baban nan takulele. To uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi. Da Allah kin ji an bato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Ina ciki ne, ina jin ka.
Baba sai wani a.
Ɗan Yarbawa.
Da kala sai ka kanki.
Daga Allah suka kana.
Malam mai ta annabi, ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o.